Dabbobin gidan annabi. Sannan taguwoyinsa guda uku ne zan ambata, akwai ta da aba a gaba, sannan da akwai wata ita sunan ta kasuwa wata yayi jira da ita dan girman ziyarar na roƙo ka ƴanta ni dabbobin gidan annabi.
Yarban ko muke gane.
Ga dindin sannan ga tabbata alfa da raishi, akwai kuma wanda sahibul ailati ya diyar shi, akwai ɗaya daga dalwin dindal na biyar daga ne tashi zakuna ya akuri da ubai da ta sun yi rawa da gani dabbobin gidan annabi.
Yarban ko muke gane.
Dabbobin gidan annabi.
Yarban ko muke gane.
Dabbobin gida kwanari da bakwai ne a bisa zance sahihi, sannan kuma mai kula da su Umma Aimana. Akwai gausat ko kuma gaisat wanda mai albarka ce. Manzon mu yana da farin zakara. Manzon mu yana da farin zakara. Manzon mu yana da farin zakara. Dabbobin akwai adila da adila, akwai buhumu da baratu, akwai hanna'u ga zamzamu rayya da barakatu, akwai samara'u shakara'u sufiya ga ajalatu raisu sa'adiya marwata da ta sanya rawa da gani dabbobin gidan annabi. Ga mawar sannan ga kamaru yana da ita yau a dabbobin manzon Allah da akwai wata washe kai girman su Allah ka san ranar da zan mutu masoyin ka ya lance na aran mashin ya ce sai ni dabbobin gidan annabi. Ya rabbi, domin iyayen manzon Allah masu girma, ɗan mata ya sirrin kalansa ai alfarma,